الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai littafinmu Al-Iksirul Kimawi, shafi 61, kuma muna cikin tuba da abun da tuba ke buƙata. Mun ɗan akwai wani ɓalli na jiya, mun yi ɗan mi'ara ta koma ɗan baya kaɗan. Wal qastu, abun da ake nufi, anna sham'atal khairi wal fadli wal ataya innama tanzilu fi sham'i danil inkisari. Ban ji kun ce komai ba. Shi ne ba ina ganin ba jabar ba ne ba, khairi ne. Na yi ta duba jabar, na juya shi, na juya shi. Ni dai na duba nawa Madarijus Saliki na ɗin. Khairi ne, kuma khairin ya fi miƙewa. Kendirin alheri, jabari ba zai fassaro ne ba, miƙewar magana ne. Kendir ɗin alheri da falala da kyauta, innama tanzilu, in ya narke yana zubowa ne fi sham'i danil inkisari, cikin farantin karyowa. Asalin sham'adan, dan ka duba hasumiya ne. Idan an yi hasumiya akan ce an sa tire, wannan kewaye mai kama da faifai da ake sawa. To wannan faifin da kaka ji birkiloli ne ko kafintoci an buga tire ɗin kankar hasumiya, tunda yana da faɗi, daga nan sai a koma tsakiya a ƙara gini cilla yi sama. To can ƙoli ake sa fitilan. Kaga in kendir ɗin aka ɗora shi a can sama, a lokacin babu wannan fitila irin ta lantarki. Ƙaton kendir za a sa ya dinga ci, yana ci, yana zubowa, yana zubowa. Kaga ina zai taro akan wannan faranti. To saboda haka nan, to haka kendir ɗin alheri in ya zubo, ya kwararo, ya kwararo, yana ƙarewa a jikin mai tuba. Tunda kaga can ya shiga wahala da ya narke, ya goge, ya goge, ya narko gaba ɗaya, sai ya jiƙe sharkat cikin alheri. Shine yake ce inna sham'ata alkhairi wal fadli wal ataya innama tanzilu fi sham'i danil inkisari. Tunda wannan kaman wani tire ne na karyowa, ya karyo, ya zabgo, ya riga ya tsorata. Walil asit ta'ib, mai sabo mai tuba, Ko mai saƙon da ya tuba, min dalika nasibun, yana da kaso daga wannan kendir, daga wannan ainihin kendir ɗin na alheri. Wafirun, kasonsa kuma ina da yawa. Yuwaddihuhu, kason fa'idan mai tuba ina bullowa a wannan ƙa'ida na gaba, tunda ina cikin jera bambancin tsakanin tubabbe da wanda bai taɓa laifi ba. Go yana ƙirga fa'idan tubabbe, Mahmud Kabir dama tuntuni ya zaɓi wannan. Fa'idan tubabbe, kaga mun yi fa'ida na ɗaya, da fa'ida na biyu, da fa'ida na uku. Wannan ƙarshen fa'ida na uku ne, amma ba zai cika ba sai da na biyu, sai da na huɗu. Saboda anna zamba, zunubi, zunubi kada ya kuno anfa'a lil abdi, ya iya fa'idantan bawa, idza iqtaranat bihi tauba, in ya haɗu da tuba, min kathirin min ta'ati, daga da'a mai yawa. Shi isa da dama idan ba a iya ba da falala ba, sai ka halaka jama'a. Tuba yana iya fin rashin tuba, sai ka batta haka. To sai ka ga jahilci, a to bari jin saba wa Allah tuba, a to bari saba wa Allah tuba. Daga gama zai iya yin haka. To lamarin ba haka ne ba, saboda saɓon Allah mutum zai yi shi baya so. Ya riga ya tsinci kansa cikin masu saɓon. Ya kaman faɗuwa ne, ka zame ka faɗi, sai ka tashi cikin kunya. Balantana ce kai babban mutum ne. Kana da kima, kawai irin walan santsin na ya samu ya sare kwashe ka rif. Kai kana dariya, ‘ya'ya da jikoki da almajirai na kuka. Inna lillahi wa inna, kada ba komai, ai ba komai, ai ba komai. Hankalinka ta ce ka dawo tsomo tsomo. To sai ka fi ta wanda bai taɓa faɗuwan ba daraja da kima. To don haka nan in dai aka samu saɓo tare da irin wannan karyowa da tuba, yana iya fa'idantar mutum daga ɗa'a mai yawa. Ai magana a fili take. Wa hadha ma'ana qawli ba'd as-salafi. Wannan shine ma'anan wani daga cikin magabata. Kada ya amalu al-abdu dhanba fayadkhulu bihi al-janna wa kada ya'malu at-ta'ata fayadkhulu biha an-nar. Mutum bawa kan aikata zunubi ya shiga aljanna da shi, kuma ya aikata ɗa'a ya shiga wuta saboda ita. Kaga wannan ba jumlan wa'azi ke ba. Ka ce ka yi nazarinka, ka ga iya nan, ka ce za ka je ka samu tubabbu, ka yi musu irin wannan wa'azi. Ba tare da cikakken bayani ba, ƙarshen ta ka halaka su. Ai auren Allah ma mun fi ku. To kaga ko mutumin da ya tafi yana cewa masu bautan Allah a wurin Allah mun fi ku, yau tubabbin ma sai shiga aljanna, mai da'a bai shiga aljanna ba, kai ta zama kullum a masallaci mu zo mu shiga aljanna abun mu rana guda ɗaya. Ai malamai an yi bayani, ai wannan magana ta tabbata, saboda haka nan ya ɗauki wannan a cikin zuciyarsa ma kawai zunubi ne. To don haka nan kaga shi isa duk karatun da ake yin sa ba da malami ba, nazari za ka yi. Ba tare da malami ba mai ma sharhi, mai nuna ma ga manufan, ƙarshe mutum halaka zai. Ba ko shi kaɗai zai halaka, zai halaka ne ya halakar da jama'a. Ya duba aya ya nasa, ya dubi hadisi ya jona, shi bai san ma'anan ayan ba, bai san ma'anan hadisin ba. Iyaka ya kalli hadisin da fiskan larabci. Ya karɓi, ya kalli ayan nan da fiskan larabci. A larabci dai ga ma'ananta, ga abin da ta ƙunsa, ga fi'ili, ga fa'ili, ga mafa'ulun bihi. A balaga an samu jinasi a ciki, an samu wane ne a ciki. Da wannan an samu luga, garibiyar luga a ciki, an samu na iyakacinsa kenan. Amma saƙon da ke ciki ba sun ake so kai ba. Wannan shine mai ba da fa'ida a ilmul ma'ani. Ilmul ma'ani. To saboda haka nan Kada ya'malu al-abdu adh-dhanba, bawa kan yi zunubi, fa yadkhulu bihi al-janna. Aka ga wanda ya karyo ne go wanda ina dama ne, tubabbe ne, ya yi zunubi ya tuba, ina nadama, ya bar abin. Mai nadama kullum in yi tuna zunubinsa sai dai kaga ina hawaye. In yana zaune yana zaune kai masa magana, in ya manta ya ɗaga ido ya kallo ka, sai kaga idonsa sharkat. To ai kaga wannan zunubinsa ya taimake shi, ya zama wani bawan Allah. Shi kuma ibada kullum in ya duba ce ƙarshen da in ya kalli ya ji sai kaga da Allah sai yanzu yake zuwa. Allah shirye ka. Ga da Allah wancan. Sallar asubahi ma yana yin tabaranda. Allah shirye ka. Ka ko tubabbe wanda ya tuba ya san ya aikata laifi, in ya ga mai sallar baranda ce Allah ya taimake ka, ka riga kafi ne, kai baka taba zunubi ba, ni ko ga kaza a kaina. Ko bai raina wanda yake sallah baranda, duk da ba wai ana nufin sallah a barandan sunna ne ba, wani zai tafi kafa hujja da shi. A'a, tunda kullum karatu ana sai ga yan hawa suna fassara shi da ta fassara daban. Tunda wannan ya irin wata karyowa ina ta dubawa ce to kai da dan dama dama zunubinka yau ne baka zo baka samu jam'i ba, ko yau ne ka samu jam'i raka ɗaya, amma ni sai hawaye, sai hawaye. Tunda shi na ganin kai wancan laifi na shi, shi kala hali ma shi kaɗai san kayan shi, ya san ya yi aika aika tsakaninsa da Ubangiji. To ƙarshen ta kaga mai wannan zunubin sai zo shiga aljanna, mai ɗa aljanna ba shiga aljanna ba. Haka nan wani bawan Allah ce cikin magabata ke cewa qalu wa kaifa dhalika, hadha la budda min as-su'al. Qala ya'malu dhanba, mutum kan aikata zunubin nan, fala yazalu nusuba ainihi, duk inda yi zunubin nan na gaban shi, ya tuna ya taɓa sata, yanzu bai san inda mai kayan nan yake ba. Idan ya ɗauki kayan nan ma ya sadaukar da shi, to ina zai sa kansa gobe kiyama? Za a yi masa hisabi iya dai abin da zai iya yi yanzu. Wannan mutum Allah na ɓata masa rai, ba wannan naka na ɓata masa rai, kuma ma gashi ban tashi tuba ba, na yi wannan aika-aika ina shekara 30, yau gani ina shekara 50, shekara 20 kenan sai yau na tuba. Kaga ana bi na lattin tuban nan, jinkirin tuban da na kaɗai ban tuba ba, ana bi na za a yi min hukunci a kai. Ga ɗan talakin nan na ɓata masa, ya fusata, ya yi ta baƙin ciki, ya tsine min ba iyaka. Allah ga kayan, ka yafe min na ɓata wa bawanka, ka roƙi bawanka kuma ya yafe min, ka roƙan min bawanka, bawanka na cuce shi, kada a je gobe kiyama a ce bawan nan naka yanzu sai na biya shi wannan, gashi ban tuba da wuri ba. To kaga in ya ga wanda a ainihin ya yi jinkirin sallah bai zargin sa, ko ya ga wani can kila taba yake sha, ko ya ga wancan ya sha giya yana ce naka da dama dama giyan nan kana iya tuba yau, in ka tuba yau ba irin ne ba, na sata ne ne. Tunda mai shan giya tsakaninsa da Ubangiji ne, ya wannan abu ba a sha ya je ya sha. Yana iya mata gugoyi ta tuba ga Ubangijinsa, yana birgima yana wane ne, kila sai ya fi saurin samun gafara daga wannan mai laifi dobul uku ba. Ga laifin sata, ga jinkiri bai tuba ba, ga kuma Ubangiji can da aka ɓata wa bawansa, sai ya ɗauko wa bawansa fansa ko bawan bai iya yafe ma. Ni kai wa sata ɗan uwana na yafe ma. Kaya na ka ɗauka, eh to na yafe ma, na bar ma kayan ma. Amma ina daɗa ma roƙo, ina roƙon Allah ma ya gafarta ma, ka sa akwai matsala a shi. Da saboda karanto haka, laifi kala kala ne. Menene? Qala ya'malu dhanba fala yazalu nusuba ainihi.
Zunubin nan na nan ba zai gushe ba a gabansa, yana ta kallonsa duk inda yi. Ko rufe idonsa ya shi zunubin zai dinga gani a zuciyarsa. In kama yana kallon zunubin. Wa in ka'ada ina kallon zunubin. Wa in masha in ya tashi ya bar inda yake da zunubin yake tafiya. Ko tafiya ya bar gari je wani garin ɗin, tunda dai abun nan a jikinsa yake, Allah na yana daldalarsa a ƙasar Allah, zunubin nan na tare da shi. Tunda daga yi laifi a Najeriya ka koma Saudiya, zunubin nan shi gani a ƙasa mai tsarki, gani mujrimi. To amma na tuba, to ai ba tuban ba, na yi duk abin da zan iya yi, kuma dai gashi na yanzu tsaura bango guda ɗaya sai na je gaban Allah. Kullama zakarahu, duk lokacin da ya tuna shi, ahadasa lahu tauba. Kaga ka dubi wancan wanda Muhammadu Kabiru ke ta kawowa cewa wancan meye gwamnan nan na Hims wanda haka kawai zai yanke jiki ya faɗi. Kaga mu a wurin mu ai bai ma yi laifi ba. Tunda lokacin yana kafiri. Aka yi abun da aka yi, amma yana ganin kaban Allah da ya yafe masa. Yana kallo ana daddatsa sahabin manzon Allah. Kuma ina daga cikin dakarun da za su iya hanawa, bai hana ba, yana zaune yana kallo yana jin daɗin abin da yake. Yanzu gashi yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sai yanke jiki. Masu imanin gaske. Ba imanin ɓata. Ai mu yanzu tun daga je to ai Allah gani lokacin ba musulunta ba. Allah ya sa ban musulunta ba. Ina ma yanzu ne in kare. A lokacin na ganin shi bai yi laifi ba. Ina laifinsa, na laifinsa. Wato jari'i, jara'anci bai yi ba. Ma'ana siffa ta gaddama. Shi kullum ɗan gaddama, ina dalili? Saboda me za a haka? Me wannan a kawo mana abun da ya hana wannan abun yi. Kuma irin su ko ka kawo musu ba sa karɓa. Duk al'umman da ta tsaya tana neman aya, in ayan ta zo ba ta imani. Wasta gifaran ainihin zai haifar da wata ga neman gafara. Wa nadaman, nadama za ta ƙara ninkuwa. Fa yakunu zalika sababa najatihi. Wannan sai ya zama dalilin tsiransa. Wa ya'malu hasanata, sai ya tsaya ya aikata aiki mai kyau. Domin irinsa aikin safa mai kyan yake. Fala tazalu nusuba ainihi. Zunubin nan ba zai gushe ba, yana nan a idonsa. Ban ji ba? Au, wa ya'malu hasanata ku zai ce zai aikata kyakkyawan aiki. Ba zai kushe ba yana aikata kyakkyawan aiki. A lokacin aikin da zai aikata kyakkyawan ne. Fala tazalu nusuba ainihi. Ainihin zunubin din, tunda kaga wancan ya aikata, tunda ba a kansa ke magana ba, wancan abun yana nan a gaban idonsa. Ko ka yi aiki mai kyau sai ka kaman aikin mai kyau bai ba, ka manta shi ka dawo kan zunubi. Shi zunubin ba zai bar zuciyarka ba. Ka yi aiki, ka yi aiki, to ai baka sani ba, kai ne kake cewa wannan aiki ya kofe shi, to amma an yadda an kofe shi. In kama wa in qada, in ya tsaya zunubin nan yana kallon shi. Wa in qa'ada, in ya koma ya zauna, zunubin nan yana kallon shi. Wa in masha, zunubin nan yana kallon shi. Kama an yi maimai din irin sa ko? Me fa yadkhulu biha nar? A ba mu kawo nan ba. Ba mu kawo nan ba, muna nan baya. Gashi wancan, gashi can inda aka faɗi shi, fala yazalu nusuba ainihi ko in kama wa in qada wa in masha kullama zakarahu ahadasa lahu tawbatan wastighfaran wa nadaman fayakunu dhalika sababan linajatihi. Ana yi tsallake ne ashe. Ban kawo ya amalul hasana ba, na tsallako shi daga istighfaran wa nadaman fayakunu dhalika sababa najatihi. Ko wa ya'malul hasana fala yazalu fala tazalu Alhasana nusuba ilaihi. In kama wa in qa'ada wa in masha fa kullama zakaraha awrasatu ujuban. Shikenan haka ne. Zai aikata aiki, in yi aikata mai kyau, fa yakunu zalika sababa najati. Shi waye wancan? Shi mai zunubi. To ɗayan wa ya amalul hasana, amma in ya aikata mai kyau bai da alaka da wancan ba. In ko ya zauna tun farko mai kyau ya aikata, fala tazalu nusuba ainihi. Idan mutum aikin alheri, alheri bai barin gabansa. In ka ɗauki sadaka ka bayar, tana nan kana kallanta. Ko in ka tuna nafilar da kai da Ramadana, tana nan a gaban idonka. In ka tuna sadakar da kai, tana nan a gaban idonka. Shi ko wancan zunubinsa ne ke gaban shi. In kama wa in ka'ada wa in masha, akwai bambanci. In ya zauna dai alherin da yake kallo, in ya tafi ma alherin yake kallo. Idan ya tsaya kafin wayannan biyun duka alheri yake kallo. Kullama zakaraha awrasathu ujuban. Wane alheri duk yayin da ituna shi zai haifar masa da jiji da kai, zai haifar masa da jiji da kai. Kaga saɓanin mai zunubi, idan ya tuna zunubi zai haifar masa da ƙasƙantar da kai, amma alherin mutum in ya tuna zai ta haifar masa da girman kai, ujubu kafin girman kan, wa kibaran da girman kan kansa, wa minna da nuna gori. Ai ya taimaka wa addini, ya taimaka wa manzon Allah, ya taimaka wa masallaci, ya taimaka wa marayu, ya taimaka wa gajiyayyu. Da ma gaske ne. To wannan cewar ya taimaka wa marayu, ya taimaka wa duk inda je shi ke kallo, hatta sai ya zunubi bai ga zunubi ba yana kallon ayan nan. Fatakuna sababa hilaki. Wacce hasana sai ta zama dalilin halakarsa, kamar yadda wancan ta zama dalilin shiryarsa. Kaga kenan tafsirin wancan maganan wancan masallafin ne. Fa yakunu dhanbu mujiban litarattubi ta'ati wa hasanati. Zunubi sai zama mai haifar da jerantuwan ayyukan alkhairi da kyawawan ayyuka. Ko zunubin da mutum ya aikata sai su haifar masa da ɗa'a, sai su haifar masa da kyawawan ayyuka. Wa mu'amalatin qalbiyya min khawfin min Allah, da gyaruwan zuciyarsa na tsoron Allah, wa haya'in minhu. Tunda ko magana ake, in ya tuna shi mai laifi ne bai tsoma baki. Wa itaraqin baina yadayhi, da kasage gaba ga Allah, zai zo ya sankuya taraka, yayi shiru, yayi kasage a gaban Allah, bai motsi, tunda ya san shi mai laifi ne. Munakkisan ra'asahu, munakkisan ra'asahu, yana mai sunkuyar da kansa don me? Khajalan, saboda kawai ci da kunya, bakiyan nadiman. Waye mai zunubi? Mustaqbilan rabbahu, yana durfafan ubangijinsa. Shikenan nan maganan ta kare. Daga ina maganar ta taso? Kada ya amalu layi na biyu ko a nan aka kulle. Wa kullu wahidin, kowanne guda, min hadhihi al-athari anfa'u lil abdi min ta'ati tujibu lahu sawla. Kowanne guda min hadhihi al-athari, daga wa'annan illolin na zunubi, anfa'u lil abdi, za su fi ba da fa'ida wa bawa, min ta'a, daga ta'a, tujibu lahu saula, da zai haifar masa da girman kai. An kira saula kama karya, girman kai ne. Girman kai ne, tunda mai da'a zai dinga ganin wanda baya irin da'ansa. Ko da gaskiya ce da'an, to ganin wanda baya yi da kaskanci, da idon kaskanci, ya bata mutum da'a. Zai dinga ganin ainihin zai minta daga da'a mai haifarwa da mutum girman kai, wa kibaran wastira'an bin nasi, da raina mutane.
Wa ru'yatahum, da kallon mutane, bi ainil ihtiqari, da idon raini. Wala raiba, nan ko shakka babu jama'a, anna hadha al-muzniba, wannan mai laifi, khairu inda Allah wa aqrabu ila najati, ya fi kusa da tsira, wal fawzi min hadha al-mu'jibu bi ta'atihi, daga wannan mai jiji da kai da wannan da'a tasa. As-sa'ilu biha, mai girman kai haƙi kama karya ta dalilinta. Almani biha, wanda yake gorantawa da ita. Shi ne yayi kaza, ko shi yake yin kaza, shi ya tare kaza, shi ya aikata kaza, shi ko wancan ta kansa yake. Wa bihalihi ala Allah, da matsayinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ibadihi. Wa in qala bi lisanihi khilafa zalika, ko da yana faɗin saɓanin haka da harshensa, magana ce bata je zuci ba. Fallahu shahidun ala ma fi qalbihi. Allah ne shaida abin da ke cikin zuciyarsa. To da mutum zai iya danne harshensa ya dinga faɗin abin da baya cikin zuciyarsa, ya dinga nuna tawadu'un abin, amma a zuciyarsa yana wa mutane kallon biyu ahu, ko kallo ɗaya bayan ɗaya, sama sama yake kallon mutane. Shi mai ƙoƙari ne, shi mai ilimi ne, shi mai taimako ne, shi mai tausayi ne, shi mai hangen nesa ne, shi mai tunani ne. Ai kafa bi hada musiba wa kibaran wa yakadu yu'adil khala'iqa. Shi irin wannan mai da'a fa dab yake faɗa da halitta. Idza lam yu'azzimuhu, in ba su girmama shi ba, wa yarfa'u. Subhanallah. Kaga wanda yake da irin wannan matsayi, in baka faɗi matsayinsa ba, fushi ke da kai. Da za ka sadu da idan misalin yana ganin duk anguwa na ce masa malami, ran nan kasa da shi kace ah wane, sai ka ga wani abu ya tsaya masa nan. Wato yau ne wane ma nake, ko ya amsa, amma yana ganin dan me baka ce masa malam ba. Balantana yana da wani lakabi na ilimi, doktor. Sha ai dokta ya dokta, ai abun nan kaza kaza ne, kaza kaza ne, a'a baka gane ba, ai kaza kaza ne. Idan baka ce masa dokta ba, ka ce masa manu. Ya ce eh, har yanzu na manu, na wuce manu yanzu. Attajiri na haka, Alhaji ne, duk anguwa Alhaji suke cewa, kuma ina aikin Alhaji. Sai ka zo ka kira shi, ko kai abokinsa ne, ka kira shi da sunansa, ka ce masa manu, yau ba samu fita da bayo shi ka dawo. Ce har yanzu na manuwa da kai fa, don ka ce masa Alhaji. Eh? To yanzu an bar yayin Alhaji ko? Ka san yaran mu ne na da. Mu da abin da muka sani Alhaji. Gaskiya ina jin ana yawan faɗin wannan kalmar mai gida ko ta hanyar izgilanci haka. Aboki ya ce ah mai gida. Wato mai gida yanzu ake yayi. To na ruwaita. Sai dai mantuwa kuma mai gida. Ayin yana ƙwace mai gidan na nan. Mai gida kaza kaza, mai gida. To idan ba a faɗi ba sai ga mutum zuciyarsa ta yi haka ko da bai bayyana ba, amma can zuciyar tana can sama. Kaga wannan kafa bihi musiba. Kaga wannan ya ɓata masa ayyukansa. Lam yu'azzimuhu wa yarfa'uhu wa yakhda'u lahu, ba su kankantar da kai gare shi ba. Wa yajidu fi qalbihi bughdatan, kaman ya hukunta wanda bai gaya masa wancan kalman ba, bai ba shi irin wannan girman ba. Wa yajidu bughdatan fi qalbihi, ya samu wani bakin ciki a zuciyarsa. Liman lam yaf'al bihi kadhalika, ga wanda bai ce masa wannan maganan ba. Kun ga wannan magana da aka faɗi daga ina ta taso? Daga wancan eh? Tun daga can waye amalu ɗin can ne. Duk da dai an sarƙo ɗayan a tsakani.
Amma in ka kalli wannan magana ɗin, wannan magana da ka gani, walau fattashta nafsahu, da za ka duba zuciyarsa haƙƙat taftishi la ra'a fiha zalika kamina. Kai, mu canza ibara, da za ka duba zuciyarka sai ka same ka da wannan. Go? Sai dai ba za ka yarda faɗi ba. Tunda Allah sa ka karanta wannan karatun ko ka karanta wani mai kama da shi. Don haka nan wutar tana kwance a cikin zuciyarka. Yanzu shi wannan bai san ni ba ne ba ne ba. Zai mai irin wannan mu'amalar? Shi bai san ni ne wane ba. Inda za ka bibiyi zukatan kusan akwai bayin Allah. Amma kusan dukkan wanda ka duba za ka sami wannan a kwance. Kai ko da ma bai bayyana shi bayyana nan alabe yana ganin shi ai bai kamata ba. A duba fa, a dube shi ba, a dube matsayinsa ba, a dubi irin aikin da yake fa. Ya za a ɗauke shi ɗaya da sauran mutane? Sai ka samu wannan a kwance. Sai dai lokacin da ka gano shi a kwancen nan, Allah ya taimake ka wannan tunani ya zo maka, za ka nemi iksirul kimawi ka ɗiga masa. Go? Idan ka dubi abin da ke kwance cikin zuciyarsa, sai ka ɗauko wannan haɗi na magani da ka haɗa, sai ka tuttula masa. Idan ka tuttula masa wanda za ka neme shi ka rasa shi. Iksiru ɗin kenan. Wannan girman kan ka bincika ka gan shi a cikin yau sai dai kowa ya ɗiga wa nashi. Kakkace za ka bi kana ɗiga mutane, kai kana da girman kai, zan ɗiga maka iksir alkimawi. A ɗiga wa kanka. Amma a karanta, ku zo mu karanta shi mu gane karantawa muke ba ɗiga shi muke ba. Amma wannan kai za ka haɗa saiwoyin nan da kanka, ko an gama haɗawa kai za ka koma gefe ka ɓalle bakin kwalban ka sha kayanka. Allah ka ba mu ikon sha. Idan muka sha ka yi mana maganin abin ɗin. Don in ba sa ba kana iya tuttula eksiri nan gaba ɗaya alkimawi ya tafi a banza. Sau nawa za a yi karatun a gama girman kan nan lallaɓe. Wannan girman kan na ɗa'a, girman kan na mutum ina ga shi salihi salihi ne, girman kan yana ga ina da ilimi ba musifa a wannan wurin ilimin ɗaliban ilimi. Kafin a je ga malamai. To wannan abun ina jikin kusan kowanne ɗalibi da kowanne malami. To mutum ya samu ikon ɗiga kansa, in ba haka ba sai ka karantar da mutane siru innan ka tashi kai ne ma kusan bai yi wa amfani ba. Sauran mutane sun amfana. A nan ne ake samun mutum ya zama fitila. Ya karantar da mutane magani, sun sha maganin sun warke, shi kuma ina ne na fama da ciwonsa. Nan ne wani abu yake aiki. Ka iya littafin, ka karanta mutane sun fa'idanta, amma kai bai fa'idance ka ba. Allah ka taimake mu. Mu samu wannan karatun da muke nan, wannan mahaɗaɗɗen maganin nan, mu shashe mana amfani. Kada mu shashe bai mana amfani ba, saboda akwai mani'i a ciki. Idan akwai mani'i bai bar maganin ya iso kan ƙwayoyin ciwon ba, ana iya a sha kuma bai je ya kashe ma ƙwayoyin ciwon ba.
Kamar wanda yake da zuciya shi ba girman kai ba, amma aka taɓa shi akwai zuciya, to zai iya shigowa.
A zuciya ai daban. Wannan ɓacin rai daban. Akwai zuciya, ita zuciya ai ana neman ta ma, an yi ta don kare kai, don kare addini, sai dai ya san inda ya kamata ya ɓacin ransa, ya san inda bai kamata ya ɓaci ransa ba. A nan iksiru ke aiki, zai gwada masa duk ɓacin rai na banza zai ƙone, ɓacin rai na alheri zai tabbata. Don mara zuciya ai ba a ƙirga shi cikin mutane. Kamar misali ya ce maka wanda bai da kishi. Ita hasada an yi ta ne don gasa, ba a yi ta don hasada ba, sai shaɗan ya halitta tasa ya ajiye kusa da ita. Maimakon mutum ya yi ta Allah sai ya ɗauki ta shaɗan ya yi. Ita ta shaɗan Mutum ainihin ya yi fatan wane ya rasa nashi, ko da ba zai dawo wurinsa ba. Abin da yake so a farko, kujeran wane ya ƙwace ta ba shi ita. Idan ba za samu ba, to wane ya rasa wannan kujeran su zama daidai. Wannan ita ce hasada mai muni. Amma gasan sai na samu kujeran wane, wannan hasadan haka na bukatarsa. A to tun da shi kujera kaza yake da ita, to ni ko sai na samu wata sama. Kaga ba tashi yake nema ba, irin tashi yake nema. Mutane wannan a masallacinsu suna samar da duk wata masallacinsu ana ajiye masa 500,000. Ba san abin da za a yi da kuɗin ba. Duk wata za su ajiye masa 500,000. To ku su waye? Sha mu yan kasuwa ne, mu yan ma'aikata ne, cikinmu akwai kaza, cikinmu a kaza. Duk to mu mai sa ba za mu iya yi ba? Za mu iya yi. Muna da ma'aikata, muna da masu sana'a, muna da manoma, muna da makiyaya, muna da wane ne. In muka lalace a 500 ai mun ji kunya, mun fi wa'incan mutane yawa. Don haka nan to ai ma mu karatun da muke yafi nasu. Bai kamata mu lalace a 5,000, a ɗaya 5,000 ne na ce ko 500. Ya kamata ya ce mun kai namu ya kai 110,000. To ba shi ne 100,000 guda goma ba, don abin a daɗa kan ba ma shi. Dubu mu ya kamata dubu ɗari ɗari mu ya kai 10. Kaga ninkin nasu. Mu ce to a ja a haka. Su kuma su ji labari su ce a a a a a ai mun riga ku farawa. Yaushe za mu nuna muku hanya ku tsallake namu? A yi shiru. Ni na ninka nawa. Wancan ma ya ninka nashi. Kwana kaɗan mu leƙo sai mu tara ai yanzu sun koma sun kai namu, suna shirin za su tsallake. Kai me muke yi? To wannan an yi wannan ne saboda haka Allah ya halicci hasada jikin mutum. To haka zuciya ba abin kyama ne ba, illa amfani da ita ne inda ya dace. Ba don zuciya ba da ba iya kare addini ba. Eh, ina jin ka. Eh? Eh. A'a, wanda ya faru ne kwatsam. Ai mutum kullum ba shi ne can ko lokacin baka zo mutum ya zame. Ka san mutum ba zai faɗi da gangan da ya samu daraja ba. Go kana cikin tafiya ka ga tabo tabo, ka ga ga yaranka a nan ga mai ɗinka, ka faɗa cikin taɓon da gangan don su ce Allah sarki, sannu malam, sannu malam, sannu malam, sai da tsautsayi. To haka zunubin yake. Zunubi ne wanda samun mutum ya yi ba da niyya ba. Nan ya samu mutum kwatsam ya tsinci kansa a ciki, yana tattarewa, yana kakkangewa, yana tsantsarewa, malam kwatsam ya tsinci kansa a ciki. Kaga irin zunubin Annabi Adamu, ai ban shirya masa ba, kai dai an yi an yi an yi tsinci kansa a ciki. To irin wannan zunubin ne ake magana. Wancan kan mutum ya je yi zunubin da ganga, ai wannan ganganci ne. Sai bari in yi zunubi don in samu wannan matsayi, a wannan kuma ganganci ne. Fa idan arada Allah bi hadha al-abdi ko khairan, shi wanne wannan bawa mai girman kai ko wannan bawa mai da'a, wannan bawa mai irin wannan hasada, wannan bawa mai irin wannan zuciya, idan Allah ya tashi zaɓensa da alhairi zai fita daga wannan matsatsi, alƙahu fi zambi, sai ya zamar da shi, wurga shi cikin zunubi. Sai irin wata zamiya ya faɗa zunubin, ko ina abin nan kasarahu bihi, wannan zamiya ta karyo shi, wancan girman kan sai ya bashi. Misali a ce maka ka zo ka shirya kullum ka zo kai laccar ka lafiya, ka karanta ka ji ana magana ka jona aya, ana magana ka jona hadisi, ana kakarata mace ka manta asalin abun, ai gashi ai gashi kana magana. Wata rana a zo kwatsam ka nemi wannan abun kaga ma kasa karantawa.
Kaga wannan bakin yayi barkalala da wannan bakin, ka kasa haɗa shi. Ka karanto a ce maka ko dai kaza ne. Ka ce gaskiya ne. In ba sa baka dage ka ce ba haka ne ba. In aka yi maka ka an zamar da kai. Allah ne kwaɗo ka kasa don hankalin kai dawo jikinka. Ba ga wani bawan Allah da ya so ɗaukaka shi ba, littafi ya rubuta na kasuwanci, ya bincike, ya bincike, ya bincike, ya dinga ganin a duniya ba wanda ya bincike irinsa. Ba a yi littafi irin littafin da ya ba. Ya zo ya zauna, wani can ya taso daga ƙauye. Ya tadda shi cikin ɗalibai. Ya ce Allah ya gafarta malamai, hukunci kaza. Ya yi duru. Hukuncin duk ya mata. Ya yi haka, ya yi haka, kuma Allah ya ba da sa'a irin ɗan ƙauyen ne na sosai. Ya yi duru, ya ce kai ban sani ba. Shi kuma ga tsoron Allah, ba zai karya ba. Ce baka sani ba, ce ban sani. Yanzu duk da ake ce maka malam malam ɗin nan baka san kaza ba, Allah sauƙaƙe. Sai fita je sai dala kai me hukuncin kaza? Sai ce kaza kaza ne, gashi a littafi, gashi a kaza, gashi kaza. Idan kuma wurin sai ke ce masa malam da na tambaye ka kace baka sani ba, wani ɗalibin ka ya bani amsa. To ya gano jarraba Allah ya masa. Ko wancan mai kurare bai taɓa mantuwa ba. Tun da yake bai taɓa mantuwa ba. Wai ka ga mutum ya rasa inda aka kwana, wai ka ga mutum ya za Allah ya sauƙaƙe. Kai wannan gafala ta kai gafala. Yana ta maganan bai taɓa mantuwa ba. Ya gama faɗan shi sai ya ce bawan sa ɗebo min takalmi na mu tafi. Za ka ce Allah ya gafarta mallan gashi ci a ƙafanka. Ya ce to karfa kan kasiri. Kaga daga nan bai sake kushe wani mutum. To irin wannan Allah tashi sai da yawa fa ba daɗi. Tun da ke bai taɓa mantuwa ba, amma ga takalmi a sanye da shi ya gama laccace ɗauko min takalmi na mu tafi. Sai Allah ya gafarta mana dama baka ce da shi ba gashi na kafanka. Ya ce Ce to na gane shi. Allah ne nuna min ni ba kowa ne ba. To isa kullum ka tashi za ka shiga abu ka shige shi cikin ɗarɗar. In kai karatu ka gama lafiya lafiya to Allah taimake ka yau ka sha, amma gobe sai gyaran Allah. Wa arrafahu bihi qadarahu. Allah ya nuna masa darajarsa shi ba kowa ne ba. Wa kafa bihi ibadahu sharrahu. Ya tarewa bayansa sharrinsa. Shi wannan mai da tunda yana tare na mutane, yana ta diska mutane, yana ta mai ne kaga daga nan ƙarya ta ƙare, shi ma ya faɗa. Sai isa ka ga nan tun farko kakka ga mutum cikin zunubi ka raina shi. An ce in ka ga mai zunubi yana aikata zunubi ka kalle shi da kallo biyu. Ka kalle shi da idon ƙaddara. Duk yadda Allah ya ƙaddaro masa, kai gashi Allah ya kare ka. Sai ka ce Allah na gode ma da baka yi ni irin wannan ba. Wannan Allah ne ya ƙyale shi ya faɗa inda ya faɗa. Kai da baka shiga ba Allah ne ya tsaya maka. To Allah na gode. Amma kada ka ga faɗa hayyaji. Wannan zuciyarka. Sannan sai ka dawo ka sake kallonsa da idon taimako. Wani taimako za ka ba shi in zai iya yiwuwa. Ka raba shi da wannan zunubin ɗin. Nan ma sai ka yi abin da za ka iya yi. To in ka yi haka Allah sai tare maka. Wa nakasa bihi mai ra'asahu. Ya sunkuyar masa da kansa. Wastakhraja bihi minhu da al'ujubi. Kaga taimako Allah ya masa. Wastakhraja bihi Allah sai fitar masa ta wannan zunubin da al'ujubi minhu. Ciyon jiji da kai daga gare shi. Ai ko hadda kai zaka dinga ji da haddan nan taka. In wani abun nan kai zaka dinga ji da shi lokaci guda in Allah ya tashi jarraba ka in kana irin wannan alal haƙiƙa ka halaka inda rabo Allah sai wurga ka cikin wannan taɓa. Da Allah daga nan ka gano laifi kai wa Allah in kuma ba haka ba ka koma kai ta musu. Wal kibri da girman kai wal minnati alaihi wa ala ibadihi.
Fa yakunu hadha dhanbu. Kun ga ai wannan zunubin ya kasance an fa'ali hadha. Ya fi masa amfani min ta'atin kathiratin ku daga da'an nan da yi mai yawa. Wa yakunu bi manzilati shurbi dawa, sai zama kamar matsayin wanda ya sha magani ne. Liyastakhrija bihi da'a, don ya fitar da ciwo al'uddalu mai wuyan warkewa. Don da akan sha magani don a wanke ciki, ko a sha magani don a wanke ƙirji. Akwai na amai, akwai na gudawa. Kama kila, kamar yadda aka ce bilisanil hali, wannan lisanu kamar da lisanu kamar kai ka ce haka aka ce fi qissati Adam alaihi salatu wassalam wa khurujihi min aljannati bi dhanbihi. Eh. Har mummuna akan yi. To mallam, ko da musiban zina ne ka zo mutum ya dinga ya bata wancan yayi zina, ya bata wannan yayi zina, ya dinga mamaki, wata rana Allah zai wurga wata wannan zunubi. Sai ka ga malaman nan kaza an yi kaza, ka ga wannan an yi kaza, Allah ya sauƙaƙe, wata rana sai a kama mutum da wata. Ai har babban zunubi mutum kan yi. Ko kisan kai, kada ka je ka samu wasu kisan kai ka dinga wasu kwarmato. Laifi sun yi laifi. In ka ga mutum ya yi kisan kai, ka nemi ka gode wa Allah da ya sa baka taɓa kisan kai ba. Ka kallo baya zuwa yau baka taɓa kisan kai ba. Allah na gode wa. Ka kalli masu wannan kisan kai ba ƙaƙƙautawa, ka kalle su da idon ƙaddara. Allah ya ƙyale su suke irin wannan ta'asa. Saboda haka nan gashi kai Allah ya baka lafiya daga da kace Allah na gode, kaga ɗa'akka rashin kisan ka zai taimake kan ka kalle su da haka. Daga nan ka dawo kuma ka dinga neman ya za a yi ka raba su da wannan aiki su masu zama bayin Allah. Duk wata hanya da ka san za ka bi ka yi amfani da ita ka hana musu wannan aiki, kas su je lahira suna wannan aiki ka aikata. Amma ka dinga kalama yanzu mutum zai iya ɗauka bai kwana mutum ya mutu, yanzu mutum zai iya yin kaza, ka dinga nan nan ka zauna ka kwarmato, can ka zauna kai kwarmato, kai kana ganin Allah yake ai kai haka, Allah na iya jarabta ka. Zuciya tana hannun Allah. Su wa'innan bayi watsatsun nan bayin Allah ne yana son kayan shi, ba ta ce masa mutunci ba. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdi. Har mummunan abu mutum kan aikata, ko zina mutum ya kakkai masa dariya. Kada ka ga mazinaci kai masa dariya. Kada ka ga mazinaci kai masa dariya. Kakkai. Allah na iya jarabtanka kai dariyar da kyau. Ko Allah ya jarabci ɗanka ko ƴarka kai dariyar da kyau. Ibtila ne ce ko irin misalin rashin tarbiyya ka ce ka ga yadda da Allah wane bar ƴaƴansa, ka ga yadda wance ta bar ƴaƴanta, kakka yaka. Ka ji da ƴan naka, ka tsaya ka tattara ƴan naka, ka ƙanƙantar da kai, aikinka ba shi ya tare su ba, Allah ya tare maka su. Allah ya taimake ka ka tare su ɗin nan, Allah ya karyo maka su suka dawo wurin ka suke ta ƙoƙarin yin abin da suke yi. Allah ne ya taimake ka. Kada ka yi wancan kwarmato da yawa. Ka kalle shi da idon ƙaddara. Haka Allah ya yi shi, gashi ya yi biris da su, gashi ya yi kaza. To da yadda za ka ba shi agaji ya kula da su kasu lalace. Da yadda za a yi ka ba shi agaji abin da ike nan ya bashi. Ko da baki, ko da menene, kai kama je da daddare ka ɗaga hannu ka yi nafila daga kai sai Allah, ka roƙi Allah sai ya Allah ka kubutan mana da wani daga abin da yake yi. Shi ne ya fita. To haka yake. Ai imanan ka ga mutum na aikata zunubi duk girman sa ka kai masa dariya ka ɗauka kai ba zai iya. Komai Allah na iya mai da kai shi. Ba a girman kai. Ne? Eh?
Ba ma maganan bakin ciki, ai ya kasa ka fidda shi aka ce. Ba ni ce ba kalle shi da idon kaddara ba. To wanne abin da aka yi masa ka fitar da shi a ciki ai ya fi girma. Sai ka je ka kasa fitar da shi zaka dawo koma baya. Wala saura zalika al-imanu habbata khardali. Bayan wannan ba imani ai babban kai sa'ayin da zaka raba shi da shi ne babban. Akwai wanda zaka duba ba ta inda zaka iya taimakon sa, duk inda ka kalla taimakon ka ba zai kai ba. To kaga wannan shine ka koma ka dinga masa du'a, kana baƙi cikin abin da yayi, kana masa du'a Allah ya sa ya bari. Wannan shine yan uwantaka kuma ta dan adantaka. Kuma inda muna haka kila nasihohinmu da sun yi aiki, abin da kila daga cikin abubuwan da ya sa mun magana wa mutane ba sa ji, kila ba ma musu irin wannan. Ba mu kallon su a matsayin ƴan uwanmu ne suka halaka. Muna masu kallo a matsayin lalatattu ne masu sakaci, ai kansa sakacin yi wa mutum shi ake. Allah ne ya ƙyale mutum ya cire masa taimako ya zama mai sakaci. Ga
Idan Allah yana son bawa, Allah ya ɗauki bawa ya gano ya san Allah, ya san yadda Allah ke aiki da hikimar da cikin aikin nashi, to zai kyakkyawar rayuwa.
Zaki kyawun rayuwa.
Saboda wani abu yana faɗuwa za ka cewa to akwai hikimar da Allah ke nufi.
Da wannan haka haka.
Wannan ya zama kaza, akwai wanda Allah ke nufi. Tunda ni ban zama ba, to bari in dage ko in ƙara aiki ko in
Yawwa. In ƙara aiki abu na sannan kuma shi wancan ɗinta a matsayinsa na bawan Allah ɗan uwana zan taimake shi.
Gaskiya.
Ya zan taimake shi. Ko mutane ka gani suna bautan gumaka suna tsalle kai musu da ce ga mahaukata. Ga mahaukata. Na'am mahaukata ne amma ai wata masifa ta same su. Ba 'yan aljanna ba ne ba. Amma kai Allah ya kare ka da ka zama irin su. To tun da ko baka zama irin su ba, ka gode wa Allah baka, to su kuma wani taimako za ka musu a matsayin su ƴan uwanka, shaƙiƙanka, ƴaƴan Adamu. Shaƙiƙanka ne. Akwai hikima da Allah ya mu uba ɗaya. Da a ce Allah ya mu uba daban-daban. Ya ce uban Fulani daban, uban Kanawa daban, uban Yarabawa daban, uban Larabawa daban, uban Turawa daban. Haka aka halitta ubannin daban-daban. Amma Allah da ya tashi hikimarsa sai halitta uba ɗaya. Uwar ma a jikin uban aka yanka aka yi ta. Saboda domin menene ka gama haɗa kai ba bare a cikinmu. Akwai hikima. Ba bare a cikinmu. Ba gana ce to Allah kabila kaza ce kai ɗaya ku. Balarabe ba zai kalli baki yi dariya ba. Baki bai kallon balarabe ya yi dariya ba. Ba maganan ka ce ni bahaushe ne na asali, ce wani asali, na kaga asali. Asalin mu ɗaya. Kila mun fi ka asali. Kullukum min adam wa adam min turab. Wani asali kake da shi daban? Dukkan zubar da wannan asali, inna akramakum indallahi ataqakum. Ta baki wani bawan Allah ya sai da gidansu na gado, aka ce ya sai da asalin su, yanzu gidan nan kakan ku shekaran gidan nan 100,000 kaza a ƙarƙashin ku, kai kuma ya shiga hannun ka shi kai da Allah an daina maganan wannan asali, asalin banza. Yanzu an daina wannan yayin muminun taqiyun aw aw fajirun shaqiyyun. Ku ba ni kuɗin gidana kawai. Inna akramakum indallahi ataqakum, yanzu abin da ake yayi kenan. Ya Adamu, wannan hikayan yan bal bilisanil hali, innama ibtulituka bizambi. Allah ya ce kamar alisanu Allah ta ya ce wa Adamu mun jarabce ka ta dalilin yin zunubi, ko kuma a ibtalaituka ma kai tsaye na jarabce ka bizambi li'anni uhibbu an uzhira fadli, don ina son bayyana kyautata wajudi wa ƙarami ala man asani. Kaga ashe duk komai aka da manufa. Na jarabce ka ne da wannan zunubin don in karantar da kyautata wa mutane. Walau lam tudhnibu la zahaba Allahu bikum. Da ba kwa zunubi kuna tuba, da Allah ya share ku. Wala ja'a bi qaumin, da ya kawo Wasu mutane yadhunibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahu. Su nemi Allah gafara kuma Allah ya musu gafara. Ya Adam, idza asamtuka wa asamtu banika min adh-dhunubi fa ala man ajudu bihi. To kai in na saba, idan na katange ka, na katange maka zunubanka, an zuriyarka daga zunubi, to wa zan yi wa kyauta da hilimu da haƙuri na? A ina za a san siffata alhalimu? Duka an yi mutane masu takawa. Ashe komai da hikima aka yi shi. To abba Allah, in ka jarabce mu ka fitar da mu, ka tsallakar da mu, tunda a wannan jaraba wani na halaka. Nan za a gane mai da'a, nan za a gane mara da'a. To saboda haka nan wannan sai da sai Allah ya tsare mutum ya zama kayan karatu. Tunda aka yi karatu da mutum aka wa'azu da shi, wanda ka wa'azu da wani ya fi daɗi. Ka ce wani ne ya yi ka wa'azu da shi ya fi daɗi da wa'azu da kai. Wa ala man ajudu bi afwi, waye zan masa kyautan afuwa na, wa magfirati fi wa magfirati ko wa taubati wa ana tawwabur rahim. Idan ba kwa sabo. Yasa wannan ne za a ce falalar sabo. Amma ka kuma ta magana mu na dazo, wannan magana ba ka karanta wa jahilai ita. Tsoratta. Ka ce ga wata falala nan. Ai wannan sabon da kuke gani alheri ne, in ba dan da wannan sabon ba kana son zaka kwantar musu da hankali, ƙarshen ta ka dulmu ya su. Ka dulmu ya su.
Ya kawo karatu.
Likunni makani maqalu. Eh.
Wanda ya zo karatu yau bai zo kafin farkon ba sai yau ya zo. Wannan karatun sai ya riƙa yanzu zai gane abin da ake.
Gaskiya banda ba biyo ne.
Saɓanin wanda ya zo shi tun da fara shi ake ta yi.
Eh, gaskiya ne. Shi isa karatu ake so ka ji shi kenta, ka ji shi duka. Fa'idan karatu min gilafin ila gilafin. Tun inda isa wa littafin, ai kaga shi yasa muka faro karatun tun daga shafi. Ko da dai kalan kalan ba rubutun shi ne ba. Amma waɗanda suka rubuta kalan sun wanda saƙon da suka isar. Tun daga kalan littafin, launin littafin akwai karatu a cikinsa. Kore na nuna kaza, fari na nuna kaza, ja na nuna kaza, baki na nuna kaza. Sannan kuma ka fara shiga maganar littafin. Tunda littafi za a fara daga bangon ake fara karantawa. Wani an san abu duk da wasu littattafan suna sa kala ne kawai don kyau. Amma ba don kyau ake sa kala ba, don manufa ake sa kala. Inda za ka gano wannan daga tutan ƙasashe. Duk wata tuta ta ƙasa da saƙon da suke isarwa a tutarsu. Wancan da suka sa ja, suka sa kaza, suka sa kaza, akwai abin da suke nuni. Ya iya ka kambamo ka ɗebo abin da fi ƙarfinka. Wancan da ya sa fari da kore da meye da meye da abin da yake nufi. Kila ya har dabbobi da suke sawa a jiki da abin da suke nuna waye. Nam.
Da muke buga littafi canza masa bango akwai matsala.
Eh. Eh?
Na ce mu da muke buga littafi mu canza masa bangon da ba wannan kala ba kuskure ne.
Eh. Gaskiya akwai matsala tunda masu shi in so gani ma suna ya kai ku kotu. Musamman irin littattafai da aka ce waɗannan na makaranta ne. Ko littattafan da ainihin majalisar ilimi, ma'aikatar ilimi ta zauna ta yi shi. Kaga irin wannan littafi, dokta nawa suka zauna, wajen biyar da suka zauna, mai wasali daban, mai menene daban, to sai ka da har mai bango daban. Su an taru sun tara kayansu da saƙon da suke isarwa. To Allah ya yafe mana. Kuma Allah ta ko na ke ko za a ce yan kasuwa ne kasuwanci, to wannan bugun na asali ne ku dinga faɗi. Ce wannan ku kalan ke burge ko ce ai mu yan kasuwa ne, muna tallata shi ne saboda dangi ba su gan shi bau.
Sai dai maka Allah zaka yi kusan. Ya Adamu ko? Idza asamtuka, a na wuce wannan ko? Ya Adamu, la tajza min qawli laka. Kada ka yi raki, kada ka zuciyarka ta faɗi saboda na ce maka ukhruj minha. Kada ka hankalinka ya tashi. Allah falaka khalaqtuha. Fa khalaqtuha laka, na halitta aljanna saboda kai ne. Don ce maka fita taka ce. Ko yanzu misalin a ce maka kana da misali za mu yi da ɗan kasuwa. Yana da yaronsa ya gama sakandaren sa, ka ɗauko shi ka sa shi a shago, maza ci gaba da ciniki, ya sayar da wannan, ya sayar da wancan. Shi ma an fara ce masa mai gida. Ko magana mu da zo. An fara sace masa mai gida, kawai rana ɗaya baban ku bai ku ce koma makaranta. An koma makaranta? Ai kaga an ce ma fita daga shago koma makaranta, saboda kai ake don ka zo ka daɗa ƙawata wannan shagon ne. Yanzu maganan wanda nake kai kinta dai kai mai takaliki a kanawa. An yi shi. Kana bacci. Yanzu ma yana wani bacci, bacci biyu. Laifi biyu irin mai wancan ne, ga bai to ga yayi laifi, ga bai tuwo da ruwa. Na yi shi har da tafi yawo a kai shi. So daga nan ka dawo nan inda nake kai shi. Wanda bayan wanda ne har na kawo ne daga nawa. Kaga yaro an kace masa ya zo ya tafi makaranta, in ya je ya karo ilimin nan, duk ba shagon ne zai ƙara riƙe kayan shi ba. Fa'idan karatun da yake kila ka ɗauka kana sayar da magani. Shikenan kai bai shi bai sani ba, su fama su yi su menene suna ɗaga maka hankali da ce kai zo ka wuce ma dai tafi makaranta. Ashe ka tura shi ne don ya zo ya riƙe shagon da kyau. Amfanin ya daɗa amfani. Kila farko in yi ma kallo za ka huta da nemo fama sai daga waje sama dukiya. To a'a, ai ba haka ba, shi ya kusa mutuwa. Ya kwararrabe, ko yau ko gobe zai mutu. Kaga ya je ya yi karatun nan ya dawo ya riƙa da kyau, ba sai ka ja jiki ba ka koma gida. Daga makaranta sai masallaci. Eh? Saboda haka nan an fidda kai ga aljanna ne, dama taka ce, saboda kai aka halicce ta. Ai fa khalaqtuha laka. Walakin ihbit ila daril mujahadati, fita gidan training. Je ka samo training. Kila yadda zaka koyi yadda za ta yi maka daɗi, yadda zaka sarrafa ta sosai. Ka je ka sha azaba, ka sha kaza, yanzu in ka zo ka same ta lafiya lafiya. Wa bazur bizara takawa, ka je ka dasa irin takawa. Wa amtir alaihi, ka yi ruwan sahaibal jufufi, ainihin jufoni kai, ka zubar da ruwa a kansa na giza-gizan ido. Fa idza ishtadda habbu, idan abun nan aikin da kake, ka je can ka yi kuka, ka yi ibada, ka yi azumi, ka yi wane ne, kana ta zubar da hawaye. To wannan hawaye an shuka ta tsira a wannan hawaye. Lokacin da shukan nan ƙwayoyi suka yi ƙwari, wasta galaza wastawa ala suqihi fata'ala fahasudhu, sai ka zo kai ta girma. Wancan abun da ka je duniya shine yanzu za a zo a tara maka shi, ka zo ka ci sosai da kyau, daɗa ƙawata ta ne. Ai magana fili take. Ya Adamu, zambu tadhillu bihi ladaina, zunubi tadhillu ladaina bihi, da zaka kaskanta da wannan zunubin aurenmu, ahabbu ilaina, shi yafi soyuwa a wurinmu, min ta'atin tudillu biha alaina, daga da'a da zaka yi mana yanga. Ya Adam, aninul mudhnibina, nishin masu laifi, kukan mai laifi, mai laifin ne mai nadaman wanda ya wanca, ahabbu ilaina, Shi ya fi soyuwa a wurin mu min tasbihil mudillina, daga tasbihin masu yanga. Ashe kenan a zauna ana tasbihi, ana zikiri, ana ihu, ana rawa, ana juyi, ana tashewa, wannan bai da amfani. Ainihin masu laifi da suke kuka suna neman Allah gafara ya fi na wa'annan masu abu na wannan. Ya bana Adama, ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, baka roƙe ni ba da ɗai ka sanya rai a gare ni, gafartu laka. Muddin dai ka roƙe ni, muddin dai ka sa rai a wurina, baka sa rai wurin kowa ba, gafartu laka ala ma kana minka. Ta ka ga wa fi cancanta da samun wannan tubabbe? Eh, shine aula da wannan. Wala ubali, ko a jikina duk abin da kai ɗin nan ban damu da shi ba. Ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama, inda laifukanka zai kai gizagizan sama, thumma astaghfartani, ka neme ni gafara, gafartu laka. Ai kaga ba kowane zunubai ake gafartawa ba, dole sai zunuban mai karyowa ne. Ba za a ce kawai in kana da zunubai in dai baka yi shirka ba za a gafarta maka. Ina, dole sai da karyowa. In ko baka karyo ba zai yi wahala ba ya zan baka yi zunuban ba. Ya bana Adam, law laqitani bi qurabil ardi khataya, inda zaka sadu da ni bi khataya qurabil ardi, da kurakurai cike da duniyan nan, thumma laqitani, ka same ni, la tushriku bi shay'a, baka hada komai da ni ba, ataituka bi qurabiha, ataituka ainihin bi qurabiha maghfira, zan zo maka da gafara cike da ita kwatankwacin wayancan zunuban. To wannan kenan, wannan cikaton mai zunubi ya fi ko wanda bai taɓa zunubi ba. La'alla shi ne Umar ɗan Khattab ya dunkule magana sa da muka da cewar aina aka tambaye shi mutum ne baya zunubi, baya sha'awan zunubi, bai aikata zunubi. Wannan yana sha'awan zunubi kuma amma bai aikata zunubi, wannan ya fi? Ya ce wannan wanda ke da sha'awa baya aikata zunubi. Duk mu ƙyale wannan, ga asalin littafin masu yanzu aka zo babi. Duka abun da aka karanta tun farko shimfiɗan tuba ne. Yanzu aka zo kan tuban. In ban da ba daga ina shafi nawa ita so? 12 tuban? Kai ba kan aka fara. Daga ina ya faru? Ai abin da ta yi, 30, masu sautin masu takwas ɗin nan ya fi yawa. Manzilatu tauba 38. A yanzu muna nawa? 62. Wai ba a fara tuban ba. Yanzu za a fara maganan tuba. Ma rufe kafin wanda ya ce da zuci ina da uzuri ya sauka lafiya. Je gida can ka ƙara samu kan muna nan. Sai mun ga ƙarshen tuban nan. Insha Allah. Saboda haka nan ga duba duka wannan shimfiɗar ne. Muna da wani malamin mu a abun nan, ba sai na faɗi garin ba. In ya zo zai fara lacca, in ya fara muƙaddima ya ɗauko nan ya ajiye, ya ɗauko nan ya ajiye, lokacin da za a ce awa 2 ta ƙare, an miƙo masa takarda ce yi kamar zai kuma ce to ku taimake ni, ai na tara kayan aiki ne zan yi lacca. Na ɗauko kaza na ajiye, na ɗauko kaza ce kuma yanzu za a ce lokaci ya yi an rufa mun asiri. Bai fara lacca ba lokacin ya ƙare. To ai wannan irin shi ne. Tuban da ake nema taubatun nasu. Ita ce tuban da ake so a kai gare ta. To yanzu ta zo taubatu at-taubatun nasuhu wa haqiqatuha. Cikakken tuba mu kira shi haka. Mu huta. Ainihin da haƙiƙanin yadda ake cikakken tuba.
Eh? Me ce? Ba zai rabu ba. Ba za a tsaya yanzu ba. Sai mun ga ƙarshen tuban nan. Ko yaya za a yi insha Allah. At-taubatun nasuhu wa haqiqatuha. Qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya ayyuhal ya ma abota imani, tubu ila Allah, ko koma zuwa ga Allah, taubatan nasuha, cikakken tuba. Asa rabbukum, tabbas Ubangijinku, ana sa rai haƙiƙani ne Ubangijinku, an yi kaffara an kan sayyi'atikum, ya kankare muku zunubanku, wa yudkhilakum jannatin, ya shigar da ku aljanna, tajril anharu min tahtiha, ruwa na malalawa ƙarƙashinta. To ai kaga wannan fassara ne, ya za a yi tuban nan yana neman bayani, me ake son a aikata, me ake son a bari, yaya lamarin yake, aya dai gata. Amma akwai abu a ciki. Faja'ala wiqayata sharri sayyi'ati, nan an sanya katangan sharrorin zunubai, wa huwa takfiruha, kankare su sharrorin zunubai, wa wiqayatu sharri mai subhana, faja'ala wiqayata sharri sayyi'ati, katangan munanan laifuka ko munanan zunubai, huwa takfiruha, kankare su. Kankare su shine bi zawali ma yakrahu al-abdu, ta hanyar gushewan abun da bawa ke tsoro, wa dukhul aljannati, da shigan aljanna. Shigan aljanna wa huwa husulu ma yuhibbu al-abdu. Wancan a kawar masa na ainihin takfiri, a kawar masa abin da yake tsoro, abin da ke kyama. Aljiga aljanna kuwa shine a sama masa abin da yake so, samun ma yuhibbul abdu. Wannan dukhulal jannati manutan bi husuli taubati. Shiga aljanna ba rataye yake da tuba, annasu cikakken tuba. Wanda bai tuba ba baya da za shiga aljanna. Wa qad tulifat ibaratu salafi, maganganun magabata ya saba anha akan wannan tuban, wai menene tuba, menene tuba, wa marji'uha, amma makoman labarin gaba ɗaya ila shay'in wahidi. Wannan ya ce tuba shi kama la ya'udu labanu ila dari. Tuba cikakke ko cikakken tuba shine mutum ya dawo daga laifin da yake, thumma la ya'udu, ba zai koma ilaihi ba. Kwatankwacin irin wannan dawowa, kama la ya'udu labanu, kaman yadda nono bai komawa ila dar'i zuwa hantsa. Ka duba nono a ƙoƙo, wannan nono ya za a yi koma cikin hantsa? Su ce mustahil, abu ne da ba zai yi ba. To haka ake so mutum in ya dawo daga laifi, ya tuba daga laifi, ba zai kara ba. Idan aka ce mutum ya tuba daga fashi, irin wannan tuba ke nema ‘yan fashi su yi, kuma an tashi gafarta musu, to a gafarta musu cikakken gafara. Kada ya zama sun tuban a dinga musu bita da kulli kuma. Ya kawo kansa ya tuba, tuba wannan iri yayi taubatan da su, tuban da bai da niyyar komawa. To kaga kuma bai kamata a dinga masa haƙe-haƙen abin da ya gabata ba. In ma an haƙo, to a fitar da shi. Me ya fitar da shi? Ba a ba shi kuɗi jajari ba. A'a, a biya masa haƙoƙin da ke kansa. Kowa shi ke ci da kansa. Yanzu ka zo ka ci da kanka, amma waɗanda ka kashe, ka kashe mutum ka zaga biyoyinsu. Ka je ka nemi Allah gafara kuma. Azunzuma naka ne, ba wanda zai ma azumi, amma gwamnati za ta iya biya ma diya.
Amma ba zai yiwu ba ka kakkashe jama'a sannan kuma kawo kuɗi a baka kai jari. Aiki sai demokuraɗiyya. Ko shi ne? Sai demokuraɗiyya. Ai ba magana ba. Yanzu kai ba ta kana son ka tuba, to in ka tuba da me za ka tuba? Akwai haƙƙoƙi a kanka. Tunda wanda ya tuba akwai haƙƙin mutane, dole ka biya su kayansu. To ka san kaya ko ɗauki kayan su wane, ko karɓi dabbobin su wane, ga ragowa ɗauke da su. Su wane guda kaza ne, su wane duk kun san inda kuka ɗebo dabbobin nan, kuma yar musu da su. Kun kashe wane kaza, kun kashe wane kaza, ga yadda aka yi. To gwamnati ta tattara ta biya su. Ta yanzu kufa yanzu sai ku koma ku gyara tsakaninku da Ubangijinku. Sallah, azumi, taimakawa wannan addinin. A yanzu kuma in aka kama ku da laifi za a hukunta ku irin hukuncin musulunci. Duk wanda ya ƙara kisan kai a cikin ku to kisa ne. Duk wanda ya sake ɗaukar wani abu daga cikin ku yanke hannu ne. Amma na baya afallahu amma salafa. Sannan kuma gwamnati ta musulunci ta taimaka ta biya muku abin da ta biya muku. Ku kuma ku tsaya ku gyara ƙauna, ku kuma ku ciyar da kanku, ku zo har ku tara abin da za ku zo ku taimaki wannan addinin da shi. Jaruntakanku da ƙoƙarinku da rashin kaza ɗinku yanzu duk kuɗi ba ku zuwa shi a cikin musulunci. A ga an samu tabbatar da su. To sannan kuma ga kwatankwacin irin tuban. A ɗauko nawa ce kun ga wannan madara za ta koma hantsa aka ce har abada. To ya kamata mutum ya tuba kamar wannan tuban wannan madara. Amma mu Bahaushe kan ce magana zarar bunu. Idan aka zaro bunu bai komawa. To kamar ce ainihin tuban nan ya kamata ya zama kamar zarar bunu. Idan ka riga ka tuba ɗin nan ka zaro shi daga bakin ka, to kar ka mai da shi. In za a mayar da shi sai dai in za a mutu, sai dai a kashe ka. Ka ku bunu ka ciro shi a jikin jinka ya shekarar wana dukansa, ka ce kana neman koma ciki, sai dai ka karairaya shi. To su ma sun yi irin wannan tuban ta inda indi ya koma wancan ɓangaren ne to ka kashe shi. Ya yadda ka kashe shi da dai a ce kila ko abokai su kawo masa barazana, a abin da za ka yi maka kenan, za ka yi mana kenan, to wallahi za ka gani ce ina shirin gani. Zan ga alheri. Za ka yi mamaki kuma kai. Saboda haka nan wannan dole shi ne ya kamata a duba a yi abin nan ɗinsu. Kuma wannan abu ne wanda aiki ne na hukuma. Ƙanana ƙananan laifuka ne wannan, to shi ne za ka duba, amma har manya-manyan laifuka abin da ya kamata kenan. Eh? Wani ilimi? Me ce? Wardi eh na tuban. Me ko gaban?
Abin da ya ce wasu malamai sukan ba da wuri idan kai za a riƙa baka lada da yawa, to kuma ana so wai ka riƙa yin wani zunubi saboda shi ne zai sa lada ta wannan kar wai ba shi lada da yawa.
Kada ladan mutum ya yawa ya haɗa da zunubi.
An ba da wani su ce ai in ka wannan ba irin wurin ladan ka za ta yi Allah ba zai iya biya ba sai ka yi wani zunubi zai rage yawan ladan.
Ladan kan yawa. La yan bidi'a ne. Na ƙarshe wai wannan mutum akwai wani abu da muwurdin da mutum zai yi ladan zai yi oba. Kila ladan ma ma illa. Sai dai ka dinga ka koyi dariya, mun ce ba a yi wa dariya, ba wa wannan dariya. Idan in kai wa irin wannan mai laifi kallon su ne kamata a yi masu kallon kaddara. Ka gode wa Allah da bai yi ka irin wannan mahaukacin ba. Amma kar ka bari ya ji. Ka gode wa Allah kai ka saka abin da kawai da Allah ya tsare ka da hankalinka baka shiga hauka ba. Tunda wanda zai ce yana da ladan da ya yi yawa yanzu sai ya nemi wani ɗan zunubi ya yi don abin ya ragu. Ka zama haukaci ne. Ha zama janun. Da Allah bai yi kaka ba, sannan kuma shi ka ɗauko shi wai to kai ko kana da hankali in na kusa da kai ne ka masa a wannan ka nemi wata aya ko nemi hadisi ko mene ne idan zai iya jin irin maganar ka ku tattauna, tunda idan sa suke su malamai ne. Kai yanzu an ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. To ya za a kai a wannan?
Yau ma firul mar'u min akhi, kai har kana da zubin da aka ce wa ga fa abin da Alqur'ani ya ce, ga abin da manzon Allah ya faɗi, ka ji tsoron Allah. Wannan magana shaidan ya kala maka, duk wanda ya ga maka wannan magana daga shaidan take. In Allah sa ya gane haka, in kuma abun ba zai bi abun nan ɗinka ba, ka je ka roƙi Allah shirye su. Haza musiba. Wa qala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, shi ma yana fassara taubatun nasuh. Ya jama'uha arba'atu ashiya. Abu huɗu ke taro taubatun nasuh. Al-istighfaru bil lisani. Neman Allah gafara daga wannan laifin da harshe. Wal iqla'u bil abdani. Cirata daga laifin. Mutum ya ɓamɓare ya bar inda laifin na yake, ya rabu da waɗanda suke laifin tare. Tunda kaga yau rabuwa da abokai. Yau ko da misalin a ce maka kana Kinkinau, sai ka je Nariya kai gida, kafin ka tare a Nariya sai sa'a. A kullum nan za ka hira, ya dare ya ka koma Nariya. Ka duba wuri ne mai kyau, can kila akwai yan uwanka, akwai inda ake karatu, akwai inda ake kaza, amma kullum kana Kinkinau ɗin nan. To me tsammanin ka irin wa'annan abokai masu irin wannan aikata aika aika, dole ka rabu da su, ka ɓambare daga cikinsu. Bayan ka nemi Allah gafara, ka fincike kanka daga cikinsu, ka canza wa kanka majalisa. Wa idmaru tarkil audi bil janani, da ƙudure rashin komawa a zuci. Wa muhajaratu sayyi'il ikhwani, da rabuwa da mugayen abokai. Ba yadda za a aikatu ba daga abokana da abokai masu yi. Dole ka canza abokai. Abokai sharri ne, iyakacin sharri. Mama mugaye, akwai abokan aikin alkhairi. Eh.
Mutum ya tuba daga zunubi, sai kuma ya kuma ci gaba da zunubi, sai ƙara shiga wata sai ƙara yin tabbata da su.
Eh. A'a, tun farko ne bai ɗauki matakai ba. Ai mutum na tuba. In ka bi ka'idojin har mutum ya tuba, to ka fita da mutum ya fita daga cikinsu. Ko da anguwan inda aka haifi mutum ne, irin wannan mushkila ta same shi, canza wuri. Don in ba haka tuban ba zai ɗore ba. Ɗanyen abu bai fai miƙewa ba. Dole ka canza. Idan ka canza kuma da wannan, illa irin ‘yan ƙanana, amma manyan laifi kwa za su iya fincikuwa gaba ɗaya. Eh? Eh, to wannan kan babba ne. To wannan mutum training ne yau da gobe. Idan misali mutum ya bar irin su ƙarya, ya bari, ya ce ya bar ƙarya, a wuni yakan yi 10, sai koma yana yin guda biyu. Ya koma yana yin ɗaya, kaga yana samun ci gaba. Ya koma zai kwana guda bai yi ba, kila a biyu ya yi, kaga ya faɗa ko hanyar gyaruwa. Sai ci gaba da har ya samu kila ta koma sati, har ta samu wata ran ya kai ya kwana 40 bai yi ƙarya ba. Duk inda ya kwan 40 bai yi ƙarya ba, in ya sa ya ba ƙarya kenan. To idan wannan ya faskara kwata-kwata ya kasa, to abun da zai sai ya dinga kirgawa, sai ya ga meye abun ya fi. Ƙaryar tafi yawa, tana raguwa ko ba ta raguwa? Ba ta raguwa, ko ta yi daidai ta tsaya wuri guda ɗaya. To nan aiki a gaishe, sai canza usulubi, sai koma mu'aqaba. Duk ran da ya ƙarya ya hukunta kansa. Ran da duk i ƙarya idan mai bacci ne, sai ce to yau ba zan yi bacci ba, kuma gobe yana aiki na. Ka tsaya ka kwana ba ka yi baccin ba, kuma goben ka je ka yi aikin ana mata gogo ka sha da ƙyar. To ba za ka sake ƙarya ba. Akwai lokacin da zan ta sulle kai ƙaryan sai kai kuka. Yanzu yau ma ba zan yi bacci ba, in kuma ba haka ba na zama wanda na saba Allah, ka tursasa ranka kan haka. Inda gaske mutum yake zai tuba. Wannan ga hanyoyin da ake bi musu, nan kuma akwai hanyoyin da ake bi daban-daban. Amma yanzu tushen ake magana. Kawai to ai ba a yi ta ba tukuna. Ba ai ba a ɗaukan ba wahala take da ita ba, abin mataki ne so ake akan zo ne wuri ba ta ƙofa ba.
Baka ga mai ta'alimi ce ya rubuta littafin ta'alimi, saboda da dama mutane da ka suke zuwa karatu. Ko ya tashi kawai ce na tafi makaranta, ko ya tashi ya tafi makaranta. To za ka zo makaranta baka san yadda ake karatu ba, sai ka ƙare rayuwarka ba karanta komai ba. To saboda baka zo da abu yadda aka tsara ba. Da dama ka ce za ka tuba, kuma kai ba za ka tambayi malamai ba, ka santa ka tuba kawai. Dole ka nemi malamai, ka karanta littattafan yadda ake bi ake tuba. Ya ce makaranta littafi kaza da ko littafi kaza, ka ga matakan da ake bi. In ka bi wannan matakan za ka tsallake. Wa atul buyuta min abwabiha. In dai za ka zo abu ta ƙofa, Allah zai baka shi. Qultu an an-nushu fi tawbati, ainihin haɓakakken tuba, ma'ana annasu cikakke wajen tuba, cikakke muke ce asalin nusu yin abun da zai haɓaka. Fi taubati ya tadammanu salasatu ashiya. Ainihin cikakken tuba ya tattaro abubuwa guda uku. Al'awwal ta'amimu jami'i dhunubi wastighraquha biha bihaythu la tadau dhanban illa tanawalatu. Wannan kwanan ka gama mata kauce-kauce sai an faɗo kanta. Ka kauce ta nan tana nan, ka kauce ta nan tana, sai ga ta ta zo kai tsaye sai ta huda mutum. Asalin in dai taubatun nasuhu ne, to shine mutum ta'amimu jami'i dhunubi, ya gama zunubansa gaba ɗaya ya tuba da gare su. Ba guda ɗaya ba, gaba ɗayan zunuban mutum ya tarkato ya yi musu duka guda. Wastighraquha, haɗo su gaba ɗaya biha da tuban. Wastigraqu dhunubi bitawbati, tattaro zunuban dukka a da tuban. Bi haythu la tada'u dhanban, inda ba za ka bar wani zunubi ba, illa ba za ta bar wani zunubi ba tuba, illa tanawalatu. Wannan wato tuba mai kama da feshi. Go akwai feshin da ba ruwan shi, shi bai tantancewa. Feshi wanda bai tantancewa, wanda ke kashe har iri har saiwa. To haka ake bukatan tuba. Idan aka sashi gaba ɗaya na zunubi sai ya dammara zunuban duka. Wannan shine taubatun nasuh. Eh. Amma idan mutum ya tuba daga wani zunubi, bai tuba daga wani zunubi ba, tuban da idan wannan zunubin yayi, amma bai kai nasuhu ba. To ai bai kai ba, to dole ne an ce maka mukam yanzu an ka shiga soja dole sai ka zama general. Ai kana son general. Ba ka shiga soja gaba ɗaya ka ce to general nake nema. Ce sannu. General sai mai rabo. Ka bi ta nan a yi ka yo ƙasa, ka bi ta nan a yo ƙasa. Ƙarshen ta sai ka zama general ɗin nan ma a karairaye. To haka taubatun nasuhu yake. Haka kawai za ka je ka ɗaura lamban taubatun nasuhu ba wahala. Duniya ma ba a same ta naka ba balle lahira. An aiki ne sosai ja, ba wai aiki ne mai sauƙi ba. Yanzu za ka juye ka ce za ka aikata shi yanzu ka same shi, wane mutum? In dai rana ɗaya za ka je boko ka zama likita, to ko za ka samu taubatun nasuhu rana ɗaya. Kaga ka yi firamarenka, ka yi sakandarenka, a yi zaɓe-zaɓe a ciki, ka zama kaza, ka tafi jami'an, ka kwana kaza, ka yi menene kaza. Ƙarshen ta sai ka fara ɗaukan farantin fiɗa. In za a yi fiɗa ka riƙe faranti. Wata rana, wata rana ka je kaza, ka tayi kwas kaza, ka yi karatu kaza. Ƙarshen ta kafin a ce an baka izini ka zama cikakken doctor. Za ka kwance ka haɗa, ka yi watsa-watsa da kai, ka zo ka jojjona. Kafin ka kai haka, ko a baka izinin yi haka, an ga ka kwance kai ka haɗa bai haɗu ba sai ka dara ce. Amma ka iya haɗawa, ka sha haɗawa. Taubatun nasuhu malam. Ai sunan kansa yasa da dama mu mukama musulunci ba mu san su. Ka samu taubatun nasuhu.
Kada ya yi fafutuka a ja daga. Allah mai iko ne, tunda ana iya samu mutum na iya kaiwa kai. Wani kyauta ne daga Allah, Allah na iya kimtsar mutum ya yi ta tayi yana cin nasara, wata rana sai ga ya kai kai. Amma yake da ja. Ta'mimu jami'i dhunubi wastighraquha, da haɗo su gaba ɗayansu da wannan tuban. Bihaythu la tada'u dhanban illa tanawalatu, bata bar wani laifi ba sai da ta taɓo shi. Wannan shine taubatun nasuhu. In ka kai wannan ka kai koli. Ya yi irin waɗannan ne ake magana masu manyan darajojin. Hadha wahid min ath-thalathati. Athani ijma'ul azmi, tattara himma, wasidiku da yi da gaske bi kulliyatihi alaiha. Ba irin tuban dariya ba, tuban a'a, da gasken rayuwansa gaba ɗaya yanke daga wannan abun da gaske. Bi haythu la yabqa indahu taraddudun, ta inda bai da wani sauran inda inda, wala talawumun, bai da wani jinkiri, wala intizarun, baya jiran komai. Bal ya jama'u alaiha, ya taru gaba ɗaya tattara akan tuban, kulla iradati, dukkan iradarsa ya tara ta kan tuban, wa azimatihi mubadiran biha. Kai zuwa ga Allah mai sauƙi ne. Yau baka gani ba, ka zama za ka shiga kai tsaye wurin shugaban ƙasa abu ne mai wahala, ko ɗan wanshi ne kai. To yaya Allah? Kafin a ce ka wanke kanka a gaban Allah, ka yi cikakken tsarki, kai Allah fa Allah ne. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ku tuna fa wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Ha ce ka je wajen wannan kai tsaye. Haba balan. Ba zai yiwu ba da taɓa alli taɓa danko. Kuma wannan sai dai wanda Allah ya zaba. Athalisu na uku, takhlisuha, keɓe tuban nan mina shawa'ibi, daga duk wani gauraye-gauraye, wal ilali da dalilai, babu komai cikinsa, alqadihati mai sukar tuban fi ikhlasiha wa wuqu'uha li mahdil khawfi, aw kuwan tuban don tsantsan tsoron Allah min Allah ta'ala. Akwai wanda zai tuba saboda duniya. Sau nawa mutum zai shiga musulunci saboda abin duniya, saboda abokansa duka 'yan kasuwa musulmai ne. A'a, saboda dalili kaza, a'a, saboda aiki, a'a, saboda kaza, don ya samu karɓa ko a masallaci ko a ina ne, ko don a bashi aure, ko don a bashi kaza, duk ito ba saboda wannan. Aka ga wannan ba cikakke ne ba. Ya bar abubuwan da yake ya karyo saboda duka danginsa sun sa masa ido. Ya tuba don tuba, amma ba nasuhu ba. Wa khashiyatihi, da tsoron Allah. Wa ragabati fi ma ladaihi, kawai abin da yasa ya tuba yana kwaɗayin abin da ke wurinsa. Jama'a ina ma saboda haka muke musulunci. Irin wa'innan tubabbun su ne fa za a yi musulunci da su. Irin wa'innan su ne musulmai. Wanda mutum na yin addinin nan ba don komai ba, ba don a yabe shi ba, ba don ya samu wata nasara ba, ba don ya dinga kaza ba, ba don ya tsira daga sharorin duniya ba. Akwai wanda zai tuba da kaza don Allah ya tsare masa dukiyarsa. Warrahabati, tsoro ya kai shi ga tuban min ma indahu, daga abin da ke wurin Allah. La kaman ya tubu, ba irin wanda yake tuba li hifzi jahihi, da ya tsare martabarsa. Shi wanda kakka zuwa da mutuncinka, anguwan nan gaba ɗaya suna ganin ka da kima, zama a wa'innan cikin mutane na rage maka daraja, ka koma ga Allah ce to na tuba. Ya tuba ne don kare jahinsa. Ko? Wannan tubansa ba cikakke ne ba. Allah ya gafarta mala, ana jin nauyinka. Kaga inda kake zama ɗin nan ana ta dare-dare, ana ta wasanni, ana ta kaza. Mu dai da za ka daina zama a wurin nan da zai mana kyau.
Amma ka yi haƙuri, kakkace mun raina ka, ka ce gaskiya ne masoya na ne ku, na daina yi, ka yi ne don alfarmaka. Tuban ka na da illa. Ko wa hurmatihi, don darajarsa. A dottawa ne sai ce to ai kai wani darajan ka ta wuce ka. Yanzu fa duk cikin na surukanka ne. Wancan surukinka ne, wancan abokin ɗanka ne. Ai kaga an girma kuma ya kamata an daina kaza. Idan to shi kenan mun bari. Wannan tuban ka na da matsala. Surukanka ne, a to saboda surukanka ne to kaga ba za a girma a ci ƙasa ba ko. Saboda kana an girma yanzu. Wannan tuban ka akwai matsala. Kai jama'a ko yake ba. Ce don saboda ka duba duk wanda kuke taruwa ɗin nan ku aikata wanka kala duk yan yara ne. Wancan yaro ne, wannan yaro ne, wannan yaro ne. Ta sai wani ba yake maka baba. Ne kuma baba a nan to na bar muku. Tunda ni baba ne, na bar muku. Amma ba za ka zauna a cikinsu ba, mutuncinka zai zube. To shi ma in ka tuba wannan akwai tsofa ne, sai dai yana iya gogewa ya koma na Allah. Allah ne kaɗai san zuciyar. Amma da dama wannan ka duba, wannan na neman yakka, wannan abokin ɗanka ne, wannan abokin kaza ɗinka ne, wannan menene ɗinka ne, ka kalle su. Wannan in an zo kanka sai a kauce, wannan an zo kanka ka ce to na tuba. Wannan tuban ka na da matsala.
Idan mutum ya tuba domin buƙatar shi.
Eh?
Idan mutum ya tuba domin buƙatar shi.
Don bukatarsa.
Idan ya ji wa'azi kamar haka, canjawa ya dawo.
Eh. Zai iya canzuwa, zai iya gyaruwa sosai. Mutum ne yana ce mutum ya tuba wani lokaci don ga wata buƙata da yake so ya cin mata. To yana iya juya. Da dama mutum kan tuba don wata buƙata sai kuma gyara abun nan ɗinsa. Akwai mai musulunta don wani abu. Sai kaga musuluncinsa kuma ya fasa wannan abin, ya ga abin da ya fi wannan abin ɗin. Yanzu kamar Abu Talha. Ai ya yi aure ne, ya auri Ummu Sulaimu, ya shiga musulunci saboda a bashi Ummu Sulaim ta aure shi. Yana so ya gwada mata kuɗi, ta ce bata da bukatan kuɗi. Yana so ya nuna mata a ainihin jaruntaka, ta ce ba wannan ake yi ba, yanzu addini ake yi. Ka koma ka bi manzon Allah da ƙarfinka da jaruntakanka da kuɗinka, ka koma ka yi hidima wa addini sai aure ka kyauta. To yanzu ya za a yi wurin wace ta wurin manzon Allah. Ya ce an ce kaza, an ce kaza, ka ce to madalla. Da ya musulunta a ƙarshe ya manta wancan auren. Ya zama annabi bai ɗaga sa ƙafa dole sai da shi. Duk inda annabi zai sa ƙafa tare da shi, kaga ya kyara ya koma na Allah. Ya shiga da sa ran wani abu, gashi kuma ya juye. Kamar wanda zai fara karatu ne saboda ya dinga samun taro sisi. A yanzu karatun islamiyya ne kaɗai za ka yi ka dinga samun taro sisi dauri. A ƙarshe sai kuma ce kai mun yi karatu saboda duniya, ya kamata mu koma don lahira kuma. Wa mansibuhu, ko ya tuba saboda matsayinsa, mai matsayi irin nashi ba a ba da kaza sai mai kaza. Wa riyasatihi aw li hifzi halihi, ko don ya tsare matsayin da yake ciki. Aw hifzi quwwatihi, ko ya tsare ƙarfinsa. Tunda kaga za ce duk mai shaye-shaye ƙarfinsa zai ragu, mai zinace-zinace ƙarfinsa zai ragu, mai kaza yana samun illa kaza na haifar da kaza, sai ya tattara ya bari saboda kiwon lafiyarsa. Wa malihi, ko ya tuba da kaza saboda dukiyarsa. A da ai hamdin nasi, ko neman yabon mutane. Aw harabi min zammihim, ko ya tuba saboda an sa masa ido, saboda kwarmatan mutane.